Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin rayuwar Zainab kashi na 8. Saboda Allah malam, muna ganin masifa ƙuru-ƙuru da idonmu sannan mu tunƙare ta? Ai gani ga wane wallahi ya ishi wane tsoron Allah. Yarinyar nan ta zama masifa da bala'i a cikin garin nan? Duk wani mutum ɗa namiji da zai dumfari aurenta mutuwa yake, ko da maganar aurensu kuwa ta yi nisa? Shi ne kai Shurem tsabar baka da hankali ko lissafi a rayuwarka, shi ne har kake zuwa ka sake duban tsabar idonmu, ka sake yi mana zancen nema ma auren wannan annobar? To wallahi idan har ni ce na haife ka a cikina ba za ka aure ta ba. Ku biyu Allah ya ba mu duniya a matsayin ‘'ya'ya, ita ‘'yar uwarka tana ɗakin mijinta, kai kaɗai ne ɗa namijin da muka haifa a duniya, kai ne magaji, kuma bangon da daga ni har mahaifinka da ƙanwarka muke tunanin mu jingina da kai, shi ne za ka je ka yanka ma kanka tikitin zuwa lahira na mutuwa muna kallo? Tun da kai baka da hankali, idonka da zuciyarka sun rufe da makauniya kuma mahaukaciyar soyayya, wanda kai kanka sanin kanka ne, Husna maza sama da shida daban-daban sun nemi aurenta, kuma duk sun rasa ransu, har kowa ya daina zuwa cewa yana son ta. Kai kuwa tun da baka da mafaɗi wanda zai ma faɗa, mu ka raina mu, shi ne kake tunƙarar mu cewa wai kana so a nemo ma auren Husna, to wallahi ba za ka aure ta ba in Allah ya so. Hannatu da ranta ya gama ɓaci akan abin da ta ƙarasa zancen kamar za ta kai masa duka. Kallonta malam ɗin ya yi, sannan ya ce, kin gafa, wannan duk ba zance ne na tada jijiyoyin wuya ba. Sai ki dinga biye ma yaro kuna irin wannan haƙilo? Kowanne ɗan adam da kika gani da yadda Allah yake son ganinsa, sannan Allah yana jarabtar bayinsa ne domin ya jarraba imaninsu da shi. Idan har mutum ya jure ya ci jarabawar, sai ki ga ya samu yalwa a ƙarshen rayuwarsa. La'alla duniya ne kafin mutum ya kwanta dama, kowa la'alla sai mutum ya tafi a gobe kiyama. Sannan asiri kuma gaskiya ne ko shafar miyagun aljanu, saboda babu wata rayuwa ta mutum mace 'yar adam budurwa aƙila kuma baliga musulma a ce ta kai minzalin aure ta kasa auruwa. Dole akwai ɗaya daga cikin biyun nan, ko dai wani asiri ne a kanta ko kuma shafar miyagun aljanu ne a tattare da ita da suke hana ta yin auren, ko namijin dare ne ya aure ta. Ni wallahi yarinyar tausayi take bani, saboda akwai tashin hankali a cikin wannan lamarin tun da ya faɗa mini. Ya sanar da ni komai a kanta kamar yadda ya sanar da ke, kuma insha Allahu za mu jarraba bincike a kanta, mu taimaka mata da iya abin da Allah ya bamu na sanin magani a Alƙur'ani da sunna mu bata magani, tunda mun sha jarraba irin wannan taimakon a wurin wasu matan, kuma an dace, yanzu haka duk suna a ɗakunan mazajensu, don haka ita ma zan sa a kawo mini ita, na duba irin tata matsalar, wanda ko da a ce ɗanki bai aure ta ba dai mun taimaka ma rayuwarta. Balle idan har ta tabbata ta samu waraka daga wannan ibtila'in, ban ga dalilin da zai sa mu hana Shurem ɗin aurenta ba. Mareniyar Allah ba uwa kuma ba uba, a wurin ƙanwar mahaifiyarta ta taso har ta girma. Yarinyar tana da mutunci gwargwadon iko a yadda aka yi mini bincike a kanta, kuma ba wani nisa ne da mu bane dama da gidansu yarinyar, ke ma kin santa. Yanzu tsakaninki da Allah, idan ‘yarmu ce Aisha Allah ya jarabta da haka, kuma aka hana wani zuwa sake jarraba neman aurenta, za ki ji daɗi? Haba Hannatu, ki dinga yin abin da ya kamata, mu fa musulmai ne, ya kamata ɗaukar kowace ƙaddara ya zama dole mu wajabta shi a rayuwarmu. Malam Almustapha ɗin ya ƙarasa zancen yana kallonta, ita kuma sai wani haƙilo take. Sannan ta ce, to na ji malam, amma ka sani, ɗaukar wannan ƙaddarar ta wannan yarinyar ce da iyayenta. Sannan Allah ya bata lafiya, ya bata miji na gari, amma ba ɗana ba. Ko da kuwa ta warke, gwanda dai ya nemi wata. Mu mun ɗauki tamu ƙaddarar, su ma sai su ɗauki tasu. Amma a gaskiya ina ji dai ina gani Shurem ba zai aure ta ba. Magani kuma ka gwada basu, Allah ya sawwaƙe. Amma dai a yanzu kar ka yi fatan sake dawo min da zancen wannan yarinyar, domin ni ina son ka, ba mutuwarka nake fata ba a yanzu. Hannatu ta ƙarasa zancen tana tashi ta nufi cikin ɗakinta. Kallon Shurem ɗin malam ya yi, sannan ya ce, ka ga Shurem, ka yi haƙuri.
Wannan abin da ka ga mahaifiyarka ta yi, kowace uwa ma haka za ta yi a kan ɗanta idan har tana son shi. Amma da sannu insha Allah za ta fahimta, tunda ita ɗin mai sauƙin ra'ayi ce. Sannan kai kanka, ina so ka ɗan dakatar da zuwa wurin wannan yarinyar har sai an kawo mini ita na duba abin da ke damunta, an kuma yi mata magani, wanda muna fatar dacewa. Sannan daga bisani sai duk wani abun da zai biyo baya ya biyo. Yanzu ina so idan ka sake komawa wurinta, ina so su sami lokaci su zo su same ni a lokutan da bana makaranta, wanda ka san lokutan, domin mu gana da ita, na duba ina matsalar take. Sai ka sanar da mahaifiyarta wadda take a wurinta, sai su taho insha Allah. Cike da farin ciki Shiram ɗin ya dubi mahaifin nasa, sannan ya ce, to insha Allahu rabbi kuwa malam, zan sanar musu, na gode insha Allah. Shiram ɗin ya ƙarasa zancen a cikin ladabi, yana ɗan sunkuyar da kansa, sannan ya tashi ya nufi cikin ɗakinsa. A gidan su Larai, yau tun da safe Larai ta tashi da rashin lafiya mai tsanani, bayan amai da gudawa da ciwon ciki ba abin da take yi. Tun tana iya zuwa banɗaki da kanta har ta kai a kwance da amai ya taso mata ta fara yunƙurin yin sa, sai kuwa gudawa mai masifar wari ta biyo baya. Ga wani mugun murɗawa da cikinta ke yi mata, tamkar ranta zai fita. Hallira kuwa da Fahad da Halliru suna ji da ganin halin da mahaifiyarsu take ciki, amma ko oho suka yi. Domin tun farkon dare da Larai ɗin ta fara gudawa, Farida da take a tare da ita a cikin ɗaki ɗaya ta sanar da su, amma ba wanda ya bi ta kanta, bacci suka ci gaba da yi abinsu. Ita ma Farida ɗin ganin ba wanda ya damu ne, ya sa ta zuba ido tana kallon Larai a cikin amai da gudawa. Lokaci zuwa lokaci tana yi mata sannu, da yake ita Farida ɗin ita ce mai ɗan sauran imani a ranta ba kamar sauran ba. Amma sam ita ma duk da haka, ƙyamar halin da mahaifiyar tata take ciki take yi, wanda sai ta tunƙare ta ta riƙe ta su je banɗaki sai ta kasa. Sai da ƙyar ta yi ƙarfin hali, ta riƙe ta suka shiga bayi, ta kunna famfo ta dinga sheƙa mata ruwa a jikinta, tana rufe hanci tana masifa. Har ta gama, sannan ta riƙe ta suka fito ta wanke bayin, ta saka turare. Kayan da Larai ta cire kan Farida a cikin ƙyama ta ɗauke su, ta zuba su a shara, sannan ta goge wurin, bayan ta ba Larai wasu kayan ta saka. Wanda tun da ta fara wannan aikin na wanke jikin mahaifiyarta, bayan ashar ba abin da take saki, tana masifa da gunaguni. Wai duk ta ɓata wuri da zawo kamar wata ƙaramar yarinya? Duk da zage-zagen da Farida ke yi bai ba Larai ɗin haushi ba, tunda har ita ta iya taimaka mata ta riƙe ta ta wanke mata jikinta, sannan ta bata wasu kayan ta saka. Amma idan ka ji yadda Farida ke masifa cike da rashin kunya, ba za ka ce wai da uwar cikinta take yi ba, wanda duk da haka ma ita ce mai jinƙai a cikin sauran da ko in kula ba su yi da ita ba. Almajiri Farida ta fita waje ta nemo, ta ba shi kuɗi don ya sayo ma Larai ɗin maganin amai da gudawa. A cewar ta kar ta sake ɓata musu ɗaki da kashi da amai, don wallahi ba za ta sake kwasar kashi a karo na biyu ba. A haka dai Lami ke zaune tana tuno rayuwar da ta yi baya ba mai kyau ba ce, don da Allah bai nufe ta da rahama ba, to da tabbas ba za ta sami ɗan da zai tausaya mata ba ko yaya ne, don kuwa ta san abin da ta aikata ne yake bibiyar rayuwarta, wanda gashi sai nadama take a kullum tana kuka gami da dana sani. A haka kuma take yi ma Farida addu'a da abin da ta yi mata a yanzu, duk da ta sha masifa da zage-zage a wurinta kafin ta yi. Abin da ya faru a baya a rayuwar Larai. A gidan Hamisu. Malam Hamisu mutum ne mazaunin garin Argungu, ƙaramar hukumar Birnin Kebbi, sannan yana da matansa uku da ‘ya'ya da za su kai kimanin takwas. Hamisu mutum ne mai zurfin tunani, mutumin kirki, sannan mai ƙoƙarin neman na kansa a kowanne lokaci domin rufe asirin iyalin nasa. Duk da cewa ba shi da takamaiman sana'ar da yake yi, amma duk wanda ya faɗo a hannunsa da ita yake ƙoƙarin inganta rayuwarsu. Amma sana'ar da ta fi ƙarfi a wurinsa ya fi kuma riƙewa sosai, ita ce ginar zinariya da ake fita a ƙasar Najeriya zuwa ƙasar Nijar. Wanda a haka yake barin gida tsawon lokaci yake zuwa yana samun ɗan abin rufin asirinsa, wanda idan kuma yana gida kuma aikin kafinta da aikin mesin duk wanda ya samu yana fita ya yi hannunsa biyu. Malam Hamisu yana da mata uku, ta farkon sunanta Halima, tana da yara uku, mata biyu namiji ɗaya. Sannan ta biyun mai suna Larai, wadda take da ‘ya'ya biyu maza, biyu mata. Sannan amarya mai suna Hannatu, wanda take da yara biyu duk mata, sai kuma cikin da take ɗauke da shi da zai iya kai kimanin watanni 4. Larai ita ce matan Malam Hamisu ta biyu, amma ita ce ta kasance masifa da jarabar rayuwarsa. To, jama'ar mu ta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, Ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.